Asra, Asra, Asra 24 TV.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Fagen Masana. A yau shirin Fagen Masana ya zo da baƙuwar fuska. Ina tare da
Hafsat Lawan Idris, wadda aka fi sani da Fulani Gidan Ƙamshi.
Gidan Ƙamshi. Muna miki barka da zuwa tashar Asra 24 TV.
To, ina godiya sosai da sosai.
Tom, Gidan Ƙamshi, Gidan Ƙamshi, aka kika samo suna Gidan Ƙamshi?
Wannan abu ya fara da kisan idan mutum yana son abu, to mutum zai so ya ce ya fara ko da koya ko kuma karambani. To wannan tushe ne da ya fara samuwa daga karambani.
Ina nufin sunan Gidan Ƙamshi kin taso da shi ne koko daga baya ne sunan ya karɓe ki?
Daga baya ne sunan ya karɓe ni.
Ya aka yi aka sa miki Gidan Ƙamshi?
Saboda na kasance mace ne mai son ƙamshi. Saboda idan na wuce za a dinga Fulani ba dai ƙamshi ba, daman sunan asali akwai shi. To sai zamana an min ƙari da Gidan Ƙamshi. To sai zamana sai na ce, ah, to me yasa ba zan maida abuna ya zama Gidan Ƙamshin ba? To shine sai na sako wannan sunan, sai na haɗa shi da Fulani Gidan Ƙamshi.
Ta yaya kika fara sana'ar turaren wuta?
To, sana'ar nan na fara ta a baya tun ina karɓa a gurin wata ƙanwar mamana. Ina karɓa, ina karɓa, ina karɓa har sai zamana lokacin na ce, to me zai sa ni ma na fara koya.
Kina karɓa kina saida mata?
Ina karɓa a lokacin ina siyarwa, ina karɓa ina siyarwa, ina siya, ina ganin yadda take samu kuma yadda ake so kayanta masu kyau. Sai na ce, to why not ba zan gwada ba? Sai na ce, to bari na gani me ya kamata na gwada, me ya kamata na yi. To shine asalin fara wannan abin nawa.
A ina kika koyi turaren wuta?
To me zan ce ne, turaren wuta na koya karan kaina. Ba wanda ya koya min, karambani.
Kawai karambani, ɗauko wannan haɗa, ɗauko wannan haɗa.
haɗa wannan, Ɗauko wannan, haɗa wannan, kwaciɓa wannan.
Har daga baya kika gane cewa in na haɗa kaza da kaza zai bada kaza.
In na haɗa wannan turare zai zama da wannan turare, in na haɗa shi zan ga yayi matching colour, zan ga na fitar da turare ya fitar da abin da ake nema.
Kin yi shekara nawa da fara harkar?
Zan iya kaiwa shekara 6.
A shekara 6 daga fara harkar turaren wutan ki zuwa yanzu, wane ƙalubale kika fuskanta?
Gaskiya na samu ƙalubale sosai, amma kuma
Na 'yan bashi. Na 'yan bashi.
Wallahi na samu sosai sosai da sosai na samu. Wataran in kayi turaren ma za ki ga mutane sun karɓi bashi, wataran kuma ne kyautar su kafin in zama na iya sosai mutane ma su sani.
Saboda yadda in kin haɗa shi yake lalacewa ko yaya?
No, baya lalacewa, sai dai
Kawai dai zaki ji ƙamshin da kike so ki fitar ba shi ya baki ba. To dole hakan ta sa tunda ba shi ke so ba ki kyautan shi.
A'a, ina yi ne saboda mutane su san ni ne.
Ok, shine kika rinka bada kyauta.
Shine wannan dalilin bada shi kyauta da ne. Ina so a
In suka ji ƙamshin shi suka ji daɗin shi, gobe za su da su ce miki wannan
gobe za a ce ana neman Fulani Gidan Ƙanshi. Za a iya nema na akan turaren nan. Shine wannan dalilin da yasa nake badawa. Da kuma zan zuba shi a roba kaɗan, ko mutane ka zo ko baƙi kai ko waye, ko dai ka zauna sai ka ce to ga turare kai amfani da shi. To yadda na samo turare har mutane suka sani, har aka fara, har na fara amfani da turare.
Shine ƙalubalen?
A'a, ba shine ba ƙalubalen. Daga baya kuma da na fara sanin kaina sai zamana mutane bashi bashi bashi, wasu ma ina bin wasu mutane in ce kuɗi na a riƙe mun kuɗi, a dinga za a bani, za a bani.
Amma dai baki haɗu da masu zagi ba ko?
A gaskiya ban haɗu da su ba saboda Sai masu baƙar magana da za su yi ta damun ka da maganganu.
sai masu baƙar magana.
Wata ma ka yi haƙuri da bashin kawai dai ana tare wani ma abu. Sai ƙalubalen da na samu akan turare lokacin da kafin na goge, in na ɗan yi turaren sai in ji shi, a ni kan ba na ji waccan matar ba haka take turare ba, ni ma ya za a yi na samu? To sai mutane a haka za a ce turaren ya yi daɗi, amma za ki ga an bani da turaren.
Ba za a siya ba.
Yawwa, ba za a siya ba. Wannan ƙalubalen shi yasa na fara rabarwa. To kin ji ƙalubalen, amma alhamdulillah.
To daga lokacin da kika fara turare zuwa yanzu, wane nasarori kika samu wanda ba za ki manta da su ba a cikin wannan harkar?
Gaskiya akwai su da yawa wanda ma ba za su iya misaltu ba. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Asra, Asra, Asra 24 TV.
To, a wannan harkar turare naki da kika ɗan ɗebi shekaru kina yin su, wane ƙalubale za ki gaya ma masu kallo da sauraro wanda kika fuskanta a wannan harkar?
Gaskiya na samu ƙalubale da yawa. To amma kuma cikin yardar Ubangiji komai yayi daidai. A da da na so na fara, ina so na fara, na fara. Kin ga a da na ce miki karɓar kayanta nake yi. Sai na fara tunanin wace hanya zan fara bi in karɓi nawa kayan ko kuma ni in mallaki nawa kayan. To a lokacin kin san yadda rayuwa take ba
Dama kafin ki fara naki, in kika je karɓar natin kina ganin yadda take yi ne, ko kawai in kika je za ta haɗa miki ta baki, baki taɓa attempting cewa anti ko waye ne koya mini yadda kike yi ba?
Gaskiya ban taɓa wannan tunanin ba. Saboda kin san masu irin harkoki wasu da yawa ba sa bari a gani, wasu kuma suna bari a gani.
A yanzu kenan ni idan na zo na ce miki ki koya min, ba za ki koya min ba?
Zan koya miki idan har kin ce kina so na koya miki.
Amma sai na biya.
Sai kin biya kuɗi. Saboda idan na je karɓa za ta bani, already ta riga da ta gama haɗa su ma. To sai na karɓi kayan in kai mata, in sissiyar, in sissiyar, in sissiyar, in sissiyar. To sai na fara tunanin, to ni ma ya za a yi na mallaki turaren wutan nan yadda nata in na saka ko ina zai biya, yana ƙamshi, yana waye, yana waye. Sai na ce to wace hanya zan bi? Sai na fara tara kuɗi na. In tara kuɗin bai cika ba, in ɗau kuɗin bai cika ba, sai in gani bai in siyo abu in aje in siyo. Gaskiya wannan na samu ƙalubale sosai akan shi, saboda kafin na tara kuɗin ma na ɗan sha wahala. And then kuma da na fara tara kuɗin, na samu kuɗin, na fara siya, na fara aje kaya, ni ce siyo rabin kwano, wane ne turare kaza, shashin kwalba waye, tun ina siyan turare 500, 1000, haka dai na dinga tattarawa. Sai da rana kaya suka cika, sannan na zo na fara tunanin na aje kaya a gabana, na ce to me ya kamata na yi ne? To sai na fara yin wannan, na fara hawa, na gani mutane, sai ina cikin mutane ta da Allah ya ake turare kaza, ya ake kaza. To haka dai wani su ce min in sa sukari, wani su ce min in sa waye. To a haka dai har sai na ce yau dai ko ba daidai zan yi ba, bari na zo ne. To daga haka sai na fara na kwaciɓa wannan. Na ranar na sha wahala sosai saboda ban taɓa yi ba, ban san ya ake yi ba.
To.
Sannan na zo na yi wannan. To da na gama wannan sai na ce bari to in samu mazubi in na zuzzuba yadda ake yi in sissiyar. To sai zamana ma na fara, wasu su ce yayi ƙauri, wasu bai daɗi ba, wasu haka dai na samu ƙalubale sosai akan wannan. Sannan kuma Allah ya taimake ni aka fara abin da za a yi.
Wane facing challenge kika yi a 'yan bashi?
Gaskiya na yi sosai, saboda har yau ma ina bin wasu bashi. Wallahi har yau mutane da yawa ina bin su kuɗaɗe da yawa.
To ya kike ganin kasuwanci idan ka haɗa shi da bashi? Shin yana growing ko kuwa?
Ai gaskiya ina ma ba da shawara mutane da yawa su daina kasuwanci da bashi, saboda baya sa ka kai gaba, sai dai kullum kai baya.
Shi bashi.
Gaskiya bashi yana karyar maka da kayanka kuma baya sa ka ci gaba.
Yanzu idan na zo na saya abin 100,000 a wurinki, na baki half ɗin kuɗi, za ki iya ban kaya?
Zan iya baki daidai wani kuɗin ki.
Idan ki ba bashin kenan.
Ba na son bashi gaskiya, ba na so kwata-kwata saboda
Saboda a baya hankalin da aka koyar da
Yawwa, an koya min abubuwa da yawa na koya, to ba na so gaba in ci gaba da wannan ba da bashin nan da mutane, shi yasa ba na son bashi, in fact ba na son bashi.
Yanzu idan kika shiga cikin mata, kikan iya ba su shawaran cewa ku fara harkan turaren wuta saboda yana da alfanu da amfani da waye. Me ma dai mahimmancin, ɗaya daga cikin mahimmancin sai da turaren wuta? Sai da turarurruka ma gaba ɗaya.
Gaskiya riban shi yana da yawa kuma alfanun shi yana da yawa. Alfanun shi shine zaki sa a gida, and then kuma za a ji a jikinki, sannan kuma zaki kyautan shi. Sannan kuma riban
Kuma duk wanda ka bama kyautan turare yana jin daɗi a cikin ranshi.
Sosai sosai.
Gaskiya ne.
Sosai sosai. Riban shi kuma yau zaki ce ke kika haɗa wannan da kanki? Idan wani suka sa suna ce miki yayi daɗi, yayi ƙamshi, kina jin kanki ya ƙara girma kenan. Kina jin daɗi a ranki. Auke yau har akwai abin da kika iya, wani yake cewa kai wannan ta iya plan gidan ƙanshi, ta iya waye waye. To wannan gaskiya ne ina jin farin ciki. Ko da baka siya ba ka ci turare na yana da daɗi, ina proudin sosai gaskiya.
Asra, Asra.
Asra 24 TV, gaskiyar zance. For children, for elders, entertainment, enjoyment, ga daɗi har da nishaɗi. Gidan TV son kowa, we anchor lots of programs. We are accurate and we reliable. Your happiness our priority. Labarun lungu har da na titi, Asra TV mai ban mamaki. Kuma ya kan.